Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman a daidai wannan gabar da aka tafi hutun wasannin ƙasashe. Mun kalato, mun kwaso abin da yake a duniyar ƙwallon ƙafa, kuma dole mu tsunduma jerin ƙungiyoyin domin ganin cewar mun kama maka bayanai, musamman sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wanda tabbas ƙungiyar ta Manchester United akwai rahotanni da ke safa da marwa dangane da makomar mai horaswa Erik ten Hag, wanda dole ne mu tsunduma cikin wannan ƙungiya domin ganin mun baka bayanai, don akwai ganawa da ya gudana, kuma ana sa ran cewar a ranar Talata nan akwai wani ganawa na musamman da zai gudana a cikin sansanin ƙungiyar domin a samu tabbaci dangane da shin menene ba a kan makomar mai horaswa Erik ten Hag na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Za mu dubi rahotanni daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ƙwarai da gaske, saboda a City akwai bayanai da suke fitowa dangane da wasu daga cikin wato bayanai da suka fito daga ɗakin kotu, saboda Manchester City, kamar da ka sani, tana cikin kotu tare da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ana fafatawa. Dole mu baka waɗannan bayanai. Sansanin Real Madrid akwai bayanai ƙwarai da gaske kan ɗan wasa Trent Alexander-Arnold da ma Liverpool baki ɗaya kan maganar sabunta kontragi. A sansanin Barcelona muna ɗauke da bayanai musamman kan Lamine Yamal, wanda ɗan wasan a wannan mataki ana ganin cewar kamar mai horaswa Hansi Flick baya kyauta masa saboda irin buƙatu da ɗan wasan yake da shi a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Za mu ji ba'asi daga bakin mai horas da 'yan wasan PSG Luis Enrique, saboda Enrique ya kwana biyu yana magana a daidai wannan lokaci dangane da Barcelona, amma mun samu cikakken bayani da muke buƙata dangane da wannan mai horaswa. Duk da cewar bai kammala iya allansa ya wanke ba, dan akwai bayanai daga sansanin PSG da ke alamta cewar kamar akwai ɗan takaitaccen matsala tsakaninsa da 'yan wasa. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai a cikin wannan tattauna da yardan Allah idan ka kasance tare da ni a daidai wannan lokaci. Kwarai ku da gaske, ka sai yanzu an tafi hutun wasannin ƙasashe, amma ba shi zai sa mu ɗan kafa ba. Duk da na gaya maka yanzu idan ka ji yadda jikina yake da zafi sai ka tausaya min, saboda kamar zazzaɓi ne yake so ya kama ni ne, ko na gaji ne, bacci nake so, ni kaina ban sani ba. Ina so in huta, amma wannan lamarin Erik ten Hag din shine baya so in huta ko na minti guda. Da ina tunanin ko zan ɗauki takaitaccen hutu na kwana guda ne kawai in ɗan miƙe ƙafafuwa na, nima ɗan wataya, in yi baccin dare kamar yadda kowa yake, amma da alama abin ba zai yi ba, saboda wannan Erik ten Hag din lamarinsa akwai alamun duba a ciki, saboda tabbas akwai bayanai da suke fitowa daga sassa daban-daban, kuma da yiwuwar ranar Talata mu samu ba'asi dangane da shi. Kuma ka san yanzu an kore shi ma fa akwai matsala, saboda matsalan shine za su koma kan fafutukar neman sabon mai horaswa. Wataƙila kafin ƙarshen hutun wasannin ƙasashen, idan har suka kammala wannan magana na mai horaswa, ina iya ɗaukar hutu da. Amma dai yanzu kam babu maganar hutu, sai dai idan wani abu ya faru. Amma dai na gaya maka abubuwan sai a hankali da nake ji a jikina. Ƙarfin hali ne kawai. Na kai minti 10 ina zaune kan kujerar nan ina huta, ma ban yi jikina ya canja ba. Kawai na ce mu je zuwa. Wataƙila idan na fara ne zan barbare, kuma kamar da alama na samu wannan, amma ban san me zai faru ba a cikin faifan bidiyo. Duk abin da dai aka samu kawai shikenan. Eh, ayi mun addu'a kawai Allah ya bani lafiya, shikenan, magana ya riga da ya kare, kuma in samu huta gaskiya. Amma wannan mataki sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool zamu dangana kafin mu je birnin Manchester, saboda daga nan muka tsaya a faifan bidiyo na ƙarshe da muka wallafa, saboda akwai bayanai a halin yanzu da suke fitowa dangane da ƙungiyar ta Liverpool na cewar ɗan wasan ta na baya Jarell Quansah ya sabunta kontraginsa a cikin ƙungiyar na tsawon lokaci. Konsa dai ɗan wasa ne wanda suka ce faro kamar da ka sani a watan Janairun 2022 da ya gabata, kuma ɗan wasan tun zuwansa wannan ƙungiya tabbas ya nuna ci gaba a lamuransa, ya inganta yanayin wasa da yake buga, har a wani mataki ma ya ci gurbi a ɓangaren tsaron baya, musamman kakan wasan da ta gabata ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Jurgen Klopp na ƙungiyar Liverpool. Amma yanzu kam ya sabunta wannan kontragi nasa, wanda tabbas alamu sun nuna zama daram dam ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, matashin ɗan wasa Jarell Quansah na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci. Dan wasan a sansanin Liverpool har kira ya samu daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Kwarai ku da gaske, amma yanzu Ibrahima Konate ya ci wannan gurbi nasa. Don Konate tun karawansa da Ipswich da ya samu damar zai amfani da ita, kuma ya shiga cikin wannan tawaga yana taka rawa. Dan har kwallaye yake zira ma, ba wai yana tare baya ba ne zalla, yana dasa kwallaye da ka. Mun ga ƙwallo da ya zira a ragar AC Milan a gasar cin kofin zakaru, mun ga ƙwallo da ya dasa da ka a ragar Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wanda a wani mataki ma har muhawara ake tafka da shi daga lokaci zuwa lokaci dangane da maganar lashe gwarzon dan wasa a karawar wasannin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ba zan manta ba, na ga lokacin da suka ɗan yi muhawara na wasa da Ryan Gravenberch na cewar ba shi ne kamata ya lashe wannan gwarzo ba, shi Ibrahima Konate ne kamata ya lashe wannan gwarzo a karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves da Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma da yanzu kam Ya riga tabbata cewa Konsa ya sabunta kontrakinsa, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za ta ci gaba da ajiye wannan ɗan wasa matashi a daidai wannan lokaci domin ganin cewar ya ci gaba da tallafa mata, ya kuma ci gaba da taka rawar gani akan 'yan kwanaki masu zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Akwai bayanai daga sansanin Manchester United, ina ga maka. Saboda Sir Jim Ratcliffe da mutanensa akwai wani ɗan takaitaccen ganawa da suka yi a ranar Talata. Kowa da kowa yana nan. Har wato Jean Claude Blanc shi ma ya zo an wannan gana da shi. Wannan toga da ga gani a filin wasa na Villa Park dukansa, har da Alex Ferguson shi ma, har da shi mun ga hotonsa da ya bar filin wasa na Old Trafford bayan an kammala wannan ganawa. Duk da wasu bayanai sun nuna cewa dama duk wata akwai irin wannan abu da yake faruwa, amma kuma akwai wani sabon ganawa da ake sa ran cewa zai gudana a ranar Talata domin ganin cewa an samu ƙarin bayani dangane da makomar mai horaswa Erik ten Hag na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Damuwan inda yake a halin yanzu shine hukunci muke dako, saboda an daɗe ana ganin cewar Manchester United ɗin bata tara jigajigan mutane daga sassa daban-daban, musamman yanzu da har da wato Joel Glazer, wanda shi ma ya bar ƙasar Amurka ya dangana birnin Manchester, ana wannan gana da shi a daidai wannan lokaci, duka dai domin a ƙarƙare warware bayanai dangane da makomar mai horaswa Erik ten Hag na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. An bayyana cewa Sir Jim Ratcliffe yanzu ya gaji da lamarin gabaki ɗaya, yana ganin cewa lokaci ya da ya kamata a tattara jakkunan Erik ten Hag a bashi ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Duk da a makon da ya gabata ya bayyana goyon bayansa 100% ga Erik ten Hag mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Kuma yanzu akwai wani faifan bidiyo da yake yawo na cewar tabbas waɗannan mutane sun gana a sansanin Manchester United domin ganin cewar sun warware bayanai gabaki ɗaya. An bayyana cewar United yanzu babu hanzari a cikin lamarinta, babu gudu ba ja da baya, kuma a wannan matakin tana ganin cewar za ta zauna ne ta lissafa ta kuma yi gwaji na musamman kafin ta yanke hukunci dangane da makomar mai horaswa Erik ten Hag. Tabbas akwai ganawa ranar Talata, kuma a wannan ganawa da yiwuwar mu samu labarin da magoya bayan Manchester United da dama suke son ji daga wannan sansani na ƙungiyar ta Manchester United na ganin an sallami mai horaswa Erik ten Hag. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United, Ivy, shi da kansa ya lalube ni ce mun idan dai aka kori Erik ten Hag akwai saƙo mai kauri. Nace to shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Yawa za mu saka shi addu'a domin ganin cewa ya ɗauki jakarsa ya tafi a wannan hutu na wasannin ƙasashe. In wannan saƙo ya zo kaga shikenan, sai mu wataya. Wataƙila in saƙon nasa ya zo ko sai na wannan hutun kwana guda. Billahi lazi na ga maka. To ga saƙo kan ya zo, sai menene abin da ya rige? Amma dai Erik ten Hag akwai jan aiki a gabansa. Dan yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ya kwashi jakkunansa ya ma bar birnin Manchester gabaki ɗaya, saboda ya kauce wa mutanen da za su yi mai tambayoyi dangane da makomarsa, ya kauce kowa da kowa a cikin wannan sansani. Abin da muke dako yanzu, kamar da na faɗa, wannan hukunci ne kawai a wannan gana da za su yi a ranar Talata, wanda ko da ba su fito a hukumance sun bamu ba asi ba, za mu ji bayanai daga sassa daban-daban, majiyoyi masu tushe wanda yanzu haka suke zirga-zirga da bayanai kan makomar wannan mai horaswa a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Damuwan inda yake a halin yanzu shine Manchester United an bayyana cewa tana kallon masu horaswa daban-daban. Yawa saboda waɗannan bayanai suna ƙara jaddada cewa fa tabbas Erik ten Hag idan kaga bai bar Manchester United ba, sai dai wani ikon Allah. Tunda sun riga sun yanke wannan hukunci, tunda Sir Jim Ratcliffe ya riga yanke hukunci a cikin ransa cewa haka ya ishe shi, yana ganin cewa lokaci yayi da ya kamata Ten Hag ya ɗauki jakarsa ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Mun ji bayani kan mai horaswa Thomas Tuchel, tsohon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, Chelsea da ma PSG. Akwai bayanai da suke alakanta Michael Carrick da ƙungiyar ta Manchester United. Akwai rahotanni da ke ƙara jaddada cewa Ruud van Nistelrooy shine mutumin da zai ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United na akalla zuwa ƙarshen kakan wasa. Mu duba bayanan ɗaya bayan ɗaya. Dan Thomas Tuchel mutum ne wanda zaka ba shi da aiki. Kuma a nasa ɓangaren akwai bayanai da suka alakanta United da Ruben Amorim, tsohon mai horas da 'yan wasan Sporting Lisbon. Akwai bayanai da suka alakanta Manchester United da Kieran McKenna, wanda shine mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich a halin yanzu. Saboda mahukunta a United suna matuƙar son Kieran McKenna ya zo karɓa aikin horas da 'yan wasa a cikin sansanin Manchester United, kamar da bayanai suka tabbatar. United din da an bayyana cewar yanzu haka Thomas Tuchel tana ganin shine mutumin da kaɗai za ta iya ɗauka a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Amma shi ko Michael Carrick a nasa ɓangaren an bayyana cewa ƙofar sa a buɗe take na ganin cewa ya dawo ƙungiyar a matsayin mai horaswa, mataimakin mai horaswa na riƙon ƙwarya da za a ba a cikin ƙungiyar ta Manchester United daga watan Oktoba ko watan Nuwamba zuwa ƙarshen kakan wasa, wanda daga nan suna so su ajiye shi a cikin ƙungiyar ne, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Kuma ka san bayani shine ko tana kullum duk da waɗannan bayanai ƙara jaddada maka yake kawai cewa shi yana da cikakken goyon baya na waɗannan manyan mahukunta a cikin Manchester United. Kuma kullum ƙara nanatawa ke kamar yadda muka kawo bayanai bayan wasan su da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa na cewa suna tafiya akan matakin da ya dace.
Kana na 14 a gasar ajin Premier, kana na 11 a gasar cin kofin Europa. Ka ce mana kana tafiya a mataki mai kyau? Wannan duk labarin banza ne ta haka. Na gaya maka duk wannan maganganun da yake ba su ba ne. Magani a ƙasa. Ana maganan wata 28 ƙarƙashin jagorancin wannan mutumin. An kashe masa fam miliyan 616. Menene abin da ya takamamme zaka nuna a cikin wannan tawaga? Hasali ma United ta kawo mai horaswa ne fitacce daga ƙasar wato Netherlands domin ganin cewa ya zo ya saka ƙungiyarsa ta buga wasa wanda zai gamsar da magoya baya tare da amfani da matasan 'yan wasa. Yanzu matasan 'yan wasa ke jibga abinci. Duk da cewa Johnny Evans, wanda ya kasance kusan shine babba yanzu a cikin sansanin Manchester United idan aka zo ga matakin shekaru, shine mutumin da ya taka rawar gani a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, wanda ya nuna maka cewa Ten Hag ɗin yanzu ya gudu daga waɗannan matasan 'yan wasa wanda nasa ne, ya koma ga tsaffin 'yan wasa wanda za su bashi sakamako a cikin wannan sansani na United. Duk da abin kunya ne ga matasan 'yan wasa wanda akwai wanda tsakaninsu da Johnny Evans shekaru 10 ne, sun fi ya fi su da shekara 10, kuma shine mutumin da ya lashe gwarzon ɗan wasa a wannan karawa na ganin cewa ya taimaki Erik ten Hag. Shi Johnny Evans ya daɗe a Manchester United ai. Shekarun da suka gabata shi an koya masa buga ƙwallo ne ya kare bajin da ke gaban rigarsa, ba wai ya wani iskanci ko ya wani tsiya domin a kori wani mai horosa ko ya gaji da wani lamari ba. Abin da yake faruwa kenan, wanda yanzu 'yan ƙwallon zamanin nan damuwarsu kawai kuɗin ne da kuma sauran abubuwan rayuwa, yadda za a yi kyale-kyale da sauransu, shine inda damuwan yake a halin yanzu. Duk da wasu suna ganin cewa lamarin Manchester United ba wai lamari ne na 'yan wasa ba, abin da yake cikin kansa ma yana tasiri na ganin cewa suna haƙura wasu lokuta a lokacin da ake murza wasanni, wanda wannan abu mai horaswa ne dole zai baku ƙwarin gwiwa na ganin cewa kun farfaɗo kun kuma taka rawar gani wa ƙungiyar da kuke fafatawa wasa. Ana korafin cewa waɗannan 'yan wasan su suka kori David Moyes, su suka kori Ole Gunnar Solskjaer, Jose Mourinho da Ralf Rangnick da ya zo, gwagwarmayar da ya fuskanta daga ƙarƙashin jagorancin su ne. Na tsaya na dubi tawagar United, na ce ka kalli yanzu tawagar 'yan wasan baya da suke murza kai. Hasali Ten Hag da 'yan wasa da ya saya akan kontragi na dindindin mutum 16, ya sayi 20 da idan haɗa da waɗanda ya kama matsayin aro a cikin sassanin Manchester United. Yanzu ka dubi tawagar 'yan wasan da suke buga kullum, ka manta da karawa da Aston Villa, ka dubi jerin wasannin su: Matthijs de Ligt nasa ne, Mazraoui nasa ne, ga ɗan wasa Lisandro Martinez da Chipano, in Tyrell Malacia yana nan shi ma nasa ne, mai tsarara ga Andre Onana. Kaga mutum biyar a ɓangaren tsaron bayan mun lissafa wanda duka Ten Hag ne Chipano su, kuma suna buga wasa daga lokaci zuwa lokaci, banda Tyrell Malacia wanda yanzu ya fi shekara guda bai murza leda ƙungiyar ba. Tsakiyar fili, Casemiro, Manuel Ugarte, Christian Eriksen, duka shi ya kawo su cikin sansanin Manchester United. Bruno Fernandes ne itak, Kobbie Mainoo shi shigo da shi daga ƙaramar ƙungiyar wanda yanzu ya janye daga tawagar ƙasar Ingila saboda rauni. Marcus Rashford tabbas ya zo ya same shi a ƙungiyar, Joshua Zirkzee, ɗan wasa Rasmus Højlund, ga Anthony da ya kawo a fan miliyan euro miliyan 100 daga ƙasar Netherlands, duka tsohuwar ƙungiyarsa ta Ajax. Amad Diallo ma shi ya ba shi dama a cikin daga duk ɗan wasan sa ne. Maganan wai sun kori wasu suna ƙoƙarin koran sa ma duka bata taso ba. Sai dai in Bruno da Marcus Rashford ne da Harry Maguire watakila za su kore shi a wannan mataki, ko Johnny Evans shaida da shi cikin wannan sansani. Ba wani uzuri, ƙungiya babu salon wasa, ba wani abu da suke wanda zai nuna maka cewar mai horaswan yana aiki a bayan fage da ganin cewar ya inganta tawagansa. Ba wani ci gaba, kullum ana mataki guda, zage-zage ne kawai, korafe-korafe kullum daban-daban na irin matsaloli da ƙungiyar take fuskanta. Babu wani abu da zaka gani ka ce mai horaswan yana yi a cikin wannan sansani. Ku dakata mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki, wanda tabbas na ga DJB, ina ga Abdul Madrid duniya ne ma tura mu. Naga shi DJB yana cin naman Bala Special Suya ma ko magana ba yi. Wanda ni na magana ma idan naje ko na da gida ina iya babban bidiyo, amma kaga shi da santi ya kwashe shi kawai Bala Special Suya yake ta faɗa. Bara mu karɓi wannan sako.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je, ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta, ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya, ga kuma gitta, duka dai a cikin Namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali za ka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe za ka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi, zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je za ka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare, saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga sassanin shagon Bala Special Suya a wannan mataki, mu ci gaba da bayanai ƙwarai da gaske a cikin sassanin Manchester United kafin mu tsallake ta. Saboda kamar da na faɗa, Ten Hag an bayyana cewa ranar Talatan nan wataƙila mu iya samun ba'asi daga bakin mahukunta dangane da wannan mai horaswa. To, za mu zuba ido mu gani. Shugaban magoya ba aibi hankalin mu kanku. Kwarai ku da gaske, kuma saƙon mu ba wani magana ɗaga kafa. Ana koransa zaka ga mun zo mun tuhume ka, dan akwai mutane da dama kamar da muka wa Salisu Duniya da suka zo suna cewa ba su manta ba, ba su manta ba. To, ba za mu manta ba. Kwarai ku da gaske. Za mu zuba ido kan lamarin Manchester United ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag, wanda jerin 'yan wasan sa yanzu Noussair Mazraoui, ɗan wasa Kobbie Mainoo duka sun janye daga togar ƙungiyoyinsu na ƙasashe domin murza lida, kamar da bayanai suka tabbatar, har da Alejandro Garnacho duka na ƙungiyar ta Manchester United. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda matashin ɗan wasan ta a halin yanzu Bukayo Saka, wanda yake jan zaransa a wannan kakar yake kuma taka rawar gani a bikin da aka yi na cewa ya cika sabuwar shekara, yanzu haka yana shekaru 23. An bayyana cewa a wannan biki dan wasan a bayanan da yayi bayanai wanda suka yi da alaka da fafutukar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A ba'asin da ya bayar, bayanan sun tabbatar da cewar dan wasan ya yi magana ne dangane da lashe gasar ajin Premier kamar da na faɗa, kuma ya gayyaci fitattun mawaka, musamman Wizkid namu na Najeriya, ya je wannan wuri kuma ya ɗan taka rawarsa shi ma kafin a ƙarshe Bukayo Saka ya bayani. Dan Bukayo Saka, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin, ya bayyana cewa yana son tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da suke murzali da tare da shi, kuma ya bayyana cewa tabbas yana sa ran cewa wannan kakar yana da imanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ina ga wannan shine karo na biyu da Bukayo Saka, ɗan wasan gaban Arsenal, yake jaddada wannan bayani na cewar tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tana da babban dama, kuma yana sa ran cewar tare da imanin ƙungiyar za ta girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ban ga laifinsa ba, saboda ƙungiyar tana taka rawa. Mun kwana biyu muna jinjina musu rawar da suke takawa. Misali karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton, karawansu da PSG, wasannin da ba sa taka rawa ma suna samun sakamako, wanda dama haka ake son ƙungiyar da take fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kowane sassa. Da gama suna ƙwallo, ba wani abu da za a ce sai dai kawai a jinjina musu, saboda rawar da suke takawa ya kai a ce sun samu wannan jinjina daga bakin koma wane ne a daidai wannan lokaci a duniyar ƙwallon kafa. Dan malam, ana ƙwallo a sansanin Arsenal, suna taka rawar gani kuma suna gamsarwa, suna zura ƙwallaye, suna tare gida da kyau. Ƴan wasan sun fahimci abin da mai horaswa yake so. Mai horaswa ya riga ya isar da sakonsa ga kowa a cikin filin wasa, ya kuma samu ƴan wasa masu nagarta da ilimin da za su iya bashi sakamakon da yake buƙata a cikin filin wasa. Sai dai mu zuba ido kan lamarin mu ga da zai kasance. Duk da City yanzu tana da gibi daban-daban a cikin togarta wanda zaka iya gani da idanka idan kana zaune kana kallon ƙungiyar, amma lokaci ne. Pep Guardiola mun san makaniki ne wanda zai iya gano matsala a kodayaushe kuma zai iya shawo kanta saboda ilimin da Allah ya bashi akan harkar ƙwallon kafa. Yana da nagarta, yana da gogewa, ya kwana biyu a harkar, kuma tabbas mutum ne wanda har gobe yana neman lashe manya-manyan kofuna a duniyar ƙwallon kafa idan ka duba lissafin yadda yake. Za mu zuba idan mu kan lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal mu ga yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa, kamar yadda waɗannan bayanai daga bakin Bukayo Saka suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kai ku dakata mu je shagon wato ana ruwa Herbal Medicine, amma kafin sannan baran shayi na. Na ga maka ina ƙoƙari ba. In ga da ƙirji na yake ciwo ko.
Alhamdulillah. Sai dai mu gode wa Alhaji Kabiru. Kwarai da gaske tafi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wannan shayi dai shi ya ɗauki nauyin shayin nan da nake sha kullun yanzu. Dan ya riƙe wuta. Ya ce ya kamata a dawo kuma an dawo. Yawa, musamman irin wannan lokaci da nake gwagwarmaya. Na gaya ma kirjina na ciwo sosai. Bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu karɓi wannan saƙo albashi, dan mu dawo sai kuma mu ɗora. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan ta rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi bankwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin sa na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi bankwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin Ana Ruwa Herbal Medicine mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda tabbas akwai bayanai daga cikin wannan sansani na Manchester City bayan wani nasara da ta samu a kotu a fafutukar da suke tare da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san dokokin da City suka karya daban-daban. Wannan ba ma magana ake na wannan dokoki 115 da ƙungiyar ta karya ba. Wannan ana kotu har yanzu. Wannan wani ɓangare ne na wasu wato yarjejeniyoyi da ƙungiyar ta Manchester City ta yi yunkurin kullawa na kasuwanci domin ganin cewa ta samu kuɗaɗen shiga a cikin sassanin ƙungiyar, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Dan an bayyana cewa City ta taka tare, ta yi fafutuka tare da ƙalubalantar hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila dangane da wasu dokoki na shiga da batun kuɗaɗe a cikin sassanin ƙungiyar, wanda a ƙarshe kotu ta yanke hukuncin cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ita ce mai gaskiya. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila bayanin da suka kawo babu gaskiya a ciki, kuma yanzu bayanai sun tabbatar da cewa City ta samu nasara dangane da waɗannan dokoki da ake magana a daidai wannan lokaci guda 25 da ake tsammanin a baya City ta karya su. Kuma yanzu lissafin da City suke shine ko za su koma kotu, su kuma za su yi fafutuka na ganin cewa an ɓata musu lokaci. Dan dama akwai wasu yarjejeniyoyi guda biyu wanda suka yunkurin kulla da wasu manya-manyan kamfanonuwa guda biyu wanda ana ganin suna da alaka da wato wanda yake da mallakin wannan ƙungiya Sheikh Mansur. Dan dama an bayyana cewa waɗanda suke aro kuɗi suke shigo da shi cikin ƙungiyoyinsu a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila, to ba a yadda su aro kuɗaɗe daga wato aljihunsu su saka a cikin wannan ƙungiya ba. Shine abin da bayanai suka nuna, ko kuma wasu kamfanonuwa da suke da alaka da wanda yake da mallakin wannan ƙungiya. To City yanzu ta yi nasara saboda an bayyana cewa babu wannan hukunci a rubuce, kuma hukuncin ba wai sun karya wannan doka da aka tsara ba ne, hasali babu wani laifi da suka aikata, illa iyaka an tuhume su ne akan abin da ba su ba. Sun yi nasara.
Sun yi nasara kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Kai tsaye in ga maka, babu ma wani dogon jawabi, kawai abin da zan gama shine sun samu nasara. Kawai sun samu nasara, duk da akwai jerin ƙungiyoyi daban-daban a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila wanda ba su goyi bayan haka ba, kuma ba su ji daɗin wannan bayani da ya fito ba, musamman irin su Arsenal, su Manchester United, su Liverpool, duka ba su ji daɗi ba. Amma ƙungiyoyi ƙasar suwa suka goyi ba? Chelsea da Newcastle United. Dama Newcastle duk inda ka samu City dole ka same ta, ka sani. Chelsea ne dai wanda su ma yanzu na da kuɗaɗen banza suke kashewa, shi yasa dole su kasance a feji ɗaya tare da wannan ƙungiya ta Manchester City. To bayanin kenan yanzu da ke fito a cikin wannan sansani. Wannan yanzu bayanai sun nuna cewa ita kuma Manchester City za ta koma kotu ne na ganin cewa an ɓata mata lokaci na shigo da kuɗaɗen shiga a cikin sansanin ƙungiyar, saboda waɗannan dokoki dama babu wani magana da ya shafi maganar karya su da suka yi yunƙurin yi, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. To ga dai ji bayanai. Kawai City sun yi nasara, sun yi ɗaga maka mutanen nan suna da gasar ajin Premier suna ɓata lokacin su ne. Wallahi suna ɓata lokacin su ne kawai. City sun riga sun shirya, ko menene za a yi ba za a iya kayar da su ba. Za a gama rikicin duniya da za a yi saboda suna da lauyoyi, suna da kuɗi, kuma gasar ajin Premier ba ta son kashe kuɗi game da City suke kashewa. A ƙarshe kawai mutum ɗaya ne zai nasara. Dukan mu mun riga mun san haka. Kawai shikenan. To yanzu dai ana kotu, wancan dokoki 125 da suka karya ana nan ana tattauna a kansu, kuma su ma za mu ci gaba da dakon bayanai daga bakin mahukunta daga sassa daban-daban domin mu samu tabbaci shin idan aka kwana kan wannan lamari, tunda wannan ba bayanin da ya shafi waɗannan dokoki ba ne, wannan wasu dokoki ne na maganar shiga da fitan kuɗaɗe, wanda wancan ma da ake kotun akwai irin waɗannan bayanai, amma wannan kan City sun riga sun shawo kansa, an riga an wuce wajen a halin yanzu. Har yanzu a cikin sansanin Manchester City, ka san abin da ya bani mamaki? Muna magana da Jamil B Adam na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ina ga a sanyin safiyar Lahadi ne muke tattauna da shi dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Ryan Gravenberch da kuma Martin Zubimendi. Yana cewa ka ai yanzu da Rodri ya samu rauni, mai sunansa Martin Zubimendi zai wuya idan bai je Manchester City ba. Kawai ina cikin bincike na sai wannan rahoton ya duro a gabana cewa Brian ɗan wasa Martin Zubimendi yanzu ya zama ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da City take nazarin kawowa. Saboda City tana so ta yi amfani da damar cewar bai sabunta wannan contract nasa tare da Real Sociedad ba, kuma har yanzu kuɗin fansa da ke cikin contract sa euro miliyan 60 ne kacal. City ba sa son ɓata lokaci, kuma yanzu aka tana yin yunkuri ne na ganin cewar ta ɗauki wannan ɗan wasa a watan Janairu shekara ta 2025, ɗan wasan mai shekaru 25. To ka dai ji bayani. Ko abun ba abun mamaki ba ne, don ko a gasar cin kofin Euro, kamar da na ga Jamil B Adam, tabbas wannan ɗan wasa Martin Zubimendi shi ya maye gurbin Rodri a cikin togar ƙungiyar ta wato ƙasar Spaniya a lokacin da suke murza wannan wasa. Ba zan ji mamaki ba ko na minti guda idan Martin Zubimendi ya dangana sansanin City, dan yanzu abin da suke buƙata kenan, kuma akwai kuɗin ba babu ba, suna da maƙudan kuɗaɗe a jikinsu wanda euro miliyan 60, wanda ya kasance fam miliyan 50, ba wani abu ba ne a idon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ina ga maka kuɗaɗe suna nan a lalitar su wuce tunaninka, kuma gashi nasarori suke a filin wasa, nasarori suke a duk inda suka tsinci kansu a daidai wannan lokaci. Za mu zuba ido kan lamarin City da wannan ɗan wasa mu ga yadda zai kasance a daidai wannan gabar. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, saboda a Real Madrid, kamar da ka sani, bayani ne da ya shafi maganar raunukan 'yan wasa gabas da yamma, kudu da arewa. Dan Real Madrid magoya bayan ta sun shiga tuntuɓar likitoci domin ganin cewa sun bata bayanai dangane da abubuwa daban-daban, wanda na ci karo da bayanin Dr. Alonso Del Corral, wanda shi da kansa ya tabbatar da cewa ya kamata a ce duk jerin 'yan wasa wanda suke murza leda, idan har aka karkare wa kakan wasa, dole ne su yi tafiya akan matakai guda uku: su huta, su shirya tunkaran sabuwar kakan wasa, kuma su yi fafutuka na ganin cewa sun lashe manya-manyan gasanni tare da fafata manya-manyan gasanni. Yace to a kwanakin baya bayan nan abin da aka samu ka guda ɗaya shine fafutuka na ganin cewa an lashe manyan gasanni kuma an fafata wasanni a waɗannan. Babu hutu, ba maganar shirin tunkaran sabuwar kakan wasa. Wanda bayanin wannan likita ƙwarai da gaske ka tabbas haka yake. Zaka iya tuno lokaci na ƙarshe da aka huta na wata guda a duniyar ƙwallo ba a murza leda ko na minti ɗaya? Haɓa malam. Daga lokacin da aka ce cutar corona ta zo aka yi wannan hutun, har yanzu ba a sake wani abu makamancin haka ba. Tun shekara ta 2020 kenan. Hasali sai wasanni da ake karawa ake karawa kullum domin ganin cewa ɗan wasan kawai sun sha wuya kuma a samu kuɗaɗen shiga. Ba wanda ya damu da ɗan ƙwallo, na ga maka. Shi yasa yaran nan nake tausaya musu, na ga maka. Duk matasan 'yan wasan nan yanzu irin su Lamine Yamal, su Arda Güler, duk da shi ba wasanni ke buga da dama ba. Kaji Manuel Akanji shi da kansa ya ce kwanan nan zai yana cika shekara 30 zai jingine. Kawai ya huta, an wuce wajen shi kenan, saboda wasannin sun yawa. Ba a duba lafiyar 'yan wasan, kawai kuɗin ake kallo, kullum magana ce ta kuɗi. To maganar raunukan 'yan wasa a Real Madrid din, har yanzu ɗan wasanta wato Dani Carvajal, kamar da ka sani, ya samu rauni. Bayanai sun nuna cewa Madrid yanzu ba ta da wani shiri a rahotannin da suka fito a ranar Litinin na ganin cewa ta yi maganar cefanin wani ɗan wasa da zai mai gurbu wato ɗan wasa Dani Carvajal a cikin sansanin ƙungiyar. Saboda sun yi imanin cewa Dan wasa Lucas Vazquez zai iya maye gurbinsa a daidai wannan lokaci. Kuma idan aka samu wani matsala ma na ganin cewa an nemi wani wanda zai cike wannan gurbi, akwai Antonio Rudiger, akwai Eder Militao. Ka gane, Madrid ko wallahi suna wahalar da kansu. Ni ban san kamar yanzu kana da kuɗi ne ba, baka za ka ci abinci mai kyau ba, ba za ka sha mai kyau ba, kai sai dai ka kare a wahala kullum gwagwarmaya, sai dai a ɗan yi maneji a haɗa gabas zai kudu da arewa a tsira da mutunci kullum. Ba haka abin yake ba. Manyan ƙungiyoyi irin Real Madrid ce fa ne muka san suke, musamman ma Madrid ɗin lokacin da suke asalin Galacticos, a sai maka Ronaldo, Bale, Di Maria, Benzema duka a tara ma a tawaga, su Kaka duka a cefano su, Ronaldo Luis Nazario, su Figo, David Beckham duka a cikin ƙungiyar ka kai kadai ka kai su ina. Amma yanzu kana ji sai dai a ce za a ɗauki Aurelien Tchouameni ya dawo baya, sai a ɗauki Dani Carvajal, yadda ka san wani talauci ya mutsewa. Ba za ka iya bambancewa fa yanzu maganan gaskiya tsakanin wane ne yake da kuɗi da Barcelona da Madrid ba. Billahi lazi, saboda Barcelona yanzu ba sa ce fa ni Madrid din ma ba sa yi, sai dai su yi dakon ɗan kyauta kawai shikenan su ɗauka. Magana ce ta gaskiya, magana kan mu gaskiya. To an ce a watan Janairu za su yi cefane, amma wannan ba wai tabbas muke da shi ba, saboda sai watan Janairun ya zo sai ka ji an ce maka sun yarda da iyawan Carlo Ancelotti cewa zai iya kai su ga mataki na gaba. Haka suke yau, haka suke yi, kuma ba wai ba mu sani ba ne, mun sani, kuma kai ma ka san gaskiya nake ga maka. Ko sunan kai Ibrahim Dawakin Dakate ne ko Buhari Lawan, kai ma ka san gaskiya nake faɗa. Dan ya kamata a ce Madrid da irin kuɗin da suke da shi, kada ya zama na cewa suna tsintan kansa irin wannan mataki na gwagwarmaya, ana manage 'yan wasa sun yi kaɗan, ba su da yawa. Kuma tafiyar Nacho nan ba ya kasance babban damuwa wa Real Madrid, saboda shi dama ɗan wasa ne wanda a ɓangaren tsaron baya ba inda ba zai iya buga maka ba. 2, 3, 5 da 6 duka ya iya, har nan ba 4 wani lokaci yana iya buga ma cikin kwanciyar hankali, saboda ɗan ƙasar Sifaniya ne, ya iya ƙwallo. Amma yanzu ba su da shi. To an bar su da Antonio Rudiger ɗaya da Militao. Shi kuma David Alaba yana ɗakin jinya har yanzu bai dawo ba. Ga Dani Carvajal ya bi shi a wannan kakar. Ferland Mendy ake maganin wai zai iya buga ɓangaren tsaron ba ta tsakiya da ke a wannan ƙwallon zamanin da ake buga a rado in aka kafa cin Madrid. Na ga maka shi in ya tsaya ya juya ya kalli gabas gabas kawai zai ba shi da wannan juye-juyen a jikinsa na iya ƙwallo zunzurutu kamar da ake tsammanin 'yan wasan baya da suka iya ya kamata su dinga buga. Akwai damuwa sansanin Madrid na maganan ƙarancin 'yan wasa da suke fama da su a halin yanzu, musamman ɓangaren tsaron baya. In Tchouameni ya da kaga tsakiyar fili fa kullun dole lalle lalle idan wannan hudun zai saka, to waɗannan 'yan wasa da ka gani, Eduardo Camavinga, Luka Modric, Jude Bellingham da Federico Valverde, su za su dinga buga. Sai dai idan kuma zai mai da Valverde nan ba biyu. Tunda Valverde shi ka san haƙarƙari ne ake cewa ƙasusuwan haƙarƙari. Kana da guda nawa? Duk yadda duk yawan yin da kake da shi idan ka irga na samu ƙarin ɗaya. Saboda wannan guje-gujen da yake ba gaskiya ba ne. Lafiyarsa yayi yawa. Amma dai wannan ba shine zai hana mu faɗan bayanin cewa tabbas Madrid suna da mako ba a halin yanzu na cire kuɗaɗe su cefano 'yan wasa. An bayyana cewa ɗan wasa Dani Carvajal ya sabunta kontraginsa a Real Madrid yanzu. Tun da mun samu tabbaci a hukumance. Amma ƙofa a buɗe take na ganin cewar Madrid ta koma cefano Trent Alexander-Arnold a watan Janairu, saboda suna ganin cewar ko da Liverpool ta masa tayin kontragi, za su yi wannan yunkuri na ganin sun kulle yarjejeniya dangane da ɗan wasan, saboda suna da makasudin cewa za su iya ɗaukan wannan ɗan wasa a ƙarshe. Duk da yanzu bayanai daga fitaccen mashahurin masani akan kasuwar musanyar 'yan wasa Fabrizio Romano sun tabbatar da cewa Real Madrid ɗin, ko ce Liverpool, ta buɗe tattaunawa da Virgil van Dijk, Trent Alexander-Arnold da Mo Salah, amma har yanzu babu wani ci gaba da aka samu da ya kamata ce suna kan hanyar sabunta kontragin su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin. Amma dai bayanan sun nuna cewa ana tattaunawa. Kwarai ku da gaske. To yanzu in an zo kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, mun san zai yi wuya Trent Alexander-Arnold ya dangana Real Madrid. Haka za su karkare kakan wasan kenan suna jiran Trent in contract sai kare. Alphonso Davies shi ma haka ana jiran sa. Duk da ɓangaren Davies ba matsala ba ne, dan suna da Ferland Mendy, suna da Fran Garcia, wanda Fran Garcia nan na ga maka kwandon shara ke da. Billahi azim ba shi da amfani. Wannan ba na ga maka ka kalli irin ƴan ƙwallon da Madrid suke amfani da shi ba. Wai Fran Garcia na ga maka wannan a cike ke da ƙasa. A je a jefar da shi a bola kawai, bai taɓa gamsar da ni ba ko na minti guda, amma yanzu karawansu dalilin ne na gane cewa kai akwai matsala cikin lamarin. Wannan ba Madrid da muka sani ba ne. Gaban ƴan wasan gaba ka na ga maka ko ina ne zaka je ka komai yayi kyau. Ka kalli menene Jude Bellingham a wani mataki, ka kalli Vini Junior, Kylian Mbappe da ka sani, Rodrigo, duk mayu ne, amma ɓangaren tsaron baya nan ne inda babu ɗan wasa. Gaba ne zaka ga su Endrick suna jira, su Arda Güler ba sa samun lokacin wasa, amma ɓangaren tsaron baya kullum buga suke. Ba gajiya ne? Allah kyauta. Brahim Diaz ya dawo. Dan mun gan shi a sansanin atisayen Real Madrid a daidai lokacin da aka tafi hutun wasannin ƙasashe, wanda hakan ya nuna cewa da yiwuwar ɗan wasan zai iya dawowa kafin wato lokaci da aka yanke na ganin cewa ya karkare murmurewa Ya kuma dawo cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Tunda muna birnin Madrid ne, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Andres Iniesta ya jingine takalmansa na murza leda ƙwarai da gaske. Wanda da na kalli wasu faifan bidiyo na Andres Iniesta malam a shekarun da suka gabata, nace kai, an yi ƙwallo fada. Na gama sai dai kawai a juya a gani a gode Allah an taka wannan rawa, kuma mu gode Allah mun kalli lokacin da 'yan wasan suke taka irin rawar da suke taka a duniyar ƙwallo. Amma mallam, duk wannan ƙarya da gaskiyar da ake na wani 'yan wasan tsakiya su yi kaza, ta kai maka su Andres Iniesta sun yi tintini. Yawa, sun yi tintini, kawai shekaru ne, dama haka rayuwar take. Ya musamman abu in dai ba a cikin kanka yake ba, dama in dai jikinka kake amfani da shi kake yi, to wata rana ko dole sai ya gagare ka, saboda rayuwar kenan, dama haka take. Zaka tsufa, kuma dole in ka tsufa ka bada wuri wa yara wanda za su zo su ci wannan wuri, wanda gashi muna gani kullum a harkar ƙwallon kafa wasu suna tafiya, wasu suna shigowa. Iniesta ya jingine takalma, amma Barcelona tana da 'yan wasa irin su Pedri masu ƙarancin shekaru da su Gavi wanda mun san za su taka rawa a tsakiyar fili. To shine abin da ya bayanin yadda yake, haka kuma rayuwar take. Ko ni yanzu da nake kura nan, wata rana dole ne zan bada wuri ni ma, wataƙila yaro na ko kuma wani wanda zan samu wanda zan tafiyar da shi akan matakin da zai iya taka irin rawar da nake taka shi kenan. In kuma wajen ya girma ma, to daga lokaci zuwa lokaci za ku dinga gani na, saboda ni kan sai dai shigo in bada wa'azi dangane da gogewa na kawai akan harkan abubuwa. Kwarai ko da gaske, amma dai bayani na gaskiya shine ko ma baka bada wuri ba, dole wata rana zaka kwanta dama kuma yara za su cike wannan gurbi ƙwarai da gaske. Gwamma ma ka gina wanda zai mai gurbin ka kafin ka bar wannan wuri, shine abin da ya dace. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci an bayyana cewa ma'aikatan da ke kusa da Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona suna ƙoƙari na ganin cewa sun masa bayani dangane da yanayin yadda mai horaswa yake tafiyar da shi Hansi Flick a wannan mataki na cewa shine mutumin da zai ci riba. Amma dan wasan yayi kulle kunnuwansa, ya ce Allah bai san zancen ba. Shi dai kawai abin da ya sani guda ɗaya shine a bar shi ya buga ƙwallo kawai, shine damuwarsa. A duk lokacin da ya tsinci kansa a filin wasa, kawai a bar shi ya naɗe takalminsa, kawai ya ci gaba da cin zarafin mutane, yana zira ƙwallo, yana ba da tallafi a zira ƙwallo. Dan ka san wasannin su na baya bayan nan, ina ga daga karawa da Monaco, karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina ne Nico, kafin Osasuna nan ma nuna ɓacin rai bayan an cire shi. Gasar zakaru ma da Young Boys ya nuna bai ji daɗi ba. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves ƙarshen makon da ya gabata, nan ma bayan an cire shi haka je zauna yana nuna cewa bai ji daɗi ba. Ka san kakan da ta gabata ba shi yake gwagwarmaya na buga mintuna 90, amma yanzu da yake yana ganin yayi lafiya, yayi ƙarfi, yana ganin ya shirya tunkarar duk wani ƙalubale da ke tafi a gabansa, shine mutumin da yake cewa baya gane bayanin da ake bashi. Ka ni ƙara ƙwallon nasa ya gama. Na ga maka Andres Iniesta ma kai Messi ma yanzu yana ƙoƙarin jingine takalmansa na takali da shekarar sa nawa, 36. To maganar jingine takalma kawai ake yanzu. Haka ƙwallon naka gama, wanda zai wuya ma duk ku zauna a harkar ƙwallon kafa ku daɗe kamar da su Lionel Messi suka yi da su menene sunansa Cristiano Ronaldo. To amma dai har yanzu a sansanin Barcelona kan maganar lafiyar 'yan wasa, an bayyana cewa Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar yana shirin kiran ɗan wasa Gavi domin murzale da a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla. Dan ana ganin a wannan hutun wasannin ƙasashe ne ɗan wasa Gavi zai kammala karkare matakin murmurewa da Barcelona take buƙata, kuma zai kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dan wasan an bayyana cewa yana aiki tukuru a sansanin atisaye. Yanda kaji na saka tukurun ta yi kauri, to haka yake aiki tukuru. Babu dare babu rana ba kuma kafa kafan yaro. Dan an bayyana cewa shi karan kansa Hansi Flick har wasa ya masa na cewa kai malam, ka rage wannan uban atisayen da kake ba dan da yawa. To idan mu akan dan wasa Gavi na Barcelona wanda yanzu tabbas yana ƙoƙarin dawowa cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ka san kakan da ta gabata lokacin da Gavi yake ƙoƙarin yake buga ƙwallo, na ga maka ya da yana taka rawa ya samu wannan mummunan rauni. Yan Barcelona suna cewa billahi ladhi ne ƙoƙari ba za ba ruwan su ba za su ke wansa ba. Lokacin kan sun sha wuya, sai daga Xavi ya zo ci zai tafi da kuma ƙungiyar ta farfado. Barcelona ta tabbatar da cewa dan wasan ta na gaba Ferran Torres ya samu rauni kuma tabbas zai jinya na wasu 'yan kwanaki, wanda wasu rahotanni sun bayyana cewa fa wannan rauni nasa mummuna ne kuma zai iya kaiwa akalla makonni 8 yana jinya, tunda wannan wuri da ya samu rauni irin gurin da ya samu rauni ne a watan Janairun shekara ta 2024 da muke ciki, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Mu raba kafa PSG da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona saboda akwai rikici. Eh, na ga maka akwai wani rikici da yake ƙoƙarin kunno kai ne yanzu tsakanin mai horaswa Luis Enrique na PSG da kuma Xavi Hernandez. Duk da na ga ana tallan Xavi Hernandez ɗin nan wa Manchester United. An bayyana cewa Luis Enrique shi da kansa ya furta. Yace lokacin da mai horaswa wato Xavi yake horas da 'yan wasan Barcelona kakan wasanni biyu da suka gabata, ba shi da tabbaci ko na minti guda dangane da makomarsa a cikin ƙungiyar. Saboda kungiyarsa ba ta mamaye wasanni, ba sa riƙe ƙwallo yadda ya kamata.
Ya ce inda lokacin su ne, a cewar Luis Enrique, to da a wannan lokaci za a hukunta su, kai ba ma hukuncin ba, sai an ci zarafin su gabaki ɗaya duniyar ƙwallon ƙafa. Yace abubuwa sun sauya ƙwarai da gaske a cikin wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To dama wani lokaci ya dama haka abin yake, in abubuwa suka canja sai su canja da zai zama da cewa kuma kun canja su kuma aje ga matakin da ake so. Na ga maka ni waɗanda suke zagin Xavi Hernandez ni har gobe zan fahimci abin da suke faɗa ba. Saboda mai horas wanda ya samu ƙungiya a mataki na 8 ya kai ta ga mataki na biyu ta karkare wannan kakan wasa. Ya lashe gasar La Liga kakan wasansa na biyu, a ƙarshe kuma ya samu nasarar ɗiban maki 85 a gasar La Liga, saboda Madrid ta casa kowa da kowa ne ya zama na cewa sun masa fintinkau, sun yi wa ƙungiyar su fintinkau. Gasar League shine abin da ake amfani da shi wajen yanke hukunci kan kowane mai horaswa a duniyar ƙwallon ƙafa. A ko ina ne ni zan bugi ƙirji in ga maka, saboda shine abin da ake buga na tsawon lokaci. Kuma Xavi Hernandez ƙungiyarsa tana taka rawa irin waɗannan gasanni na cikin gida. Tsakaninsu da kakan da suka lashe gasar La Liga da kuma kakan wasansu da ya gabata wanda suka yi gwagwarmaya, ka san menene? Maki 3 ne kacal, 88 ne da 85. Hansi Flick, ko in ce Luis Enrique mai horar da 'yan wasan PSG, ya bayyana cewa Barcelona ta tuntuɓe shi a kakan wasan shekara ta 2022 zuwa 2023 dangane da aikin horar da 'yan wasan ƙungiyar. Sai tambaye su idan Xavi ya lashe gasar cin kofin La Liga da kuma Copa del Rey, shin za su canja shi? Ba su ma ƙara ce masa komai ba. Yace da ya ɗan dakata kaɗan, to da a wannan lokaci yanzu haka da shi ne mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Maganan banza. Me yasa baka jira ba to ka tafi PSG? To a PSG kana ji yana ta wannan maganganun banzan duka ko tunda na ga ya zagi Xavi ma ya ce ƙungiyar sa lokacin tana buga ƙwallo kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eibar lokacin da suke shirin tunkarin Barcelona a gasar cin kofin zakaru. To yanzu haka a cikin sansanin PSG ma ba wai yana da mafita ba ne ba. Gwagwarmaya yake, dan yanzu rahotannin da suka fito sun tabbatar da cewa mai horaswa Luis Enrique 'yan wasa da dama a cikin ƙungiyar sun fara gajiya da irin salon wasa da yake amfani da shi. An bayyana cewar mai horaswan ya zaka ya ƙi ya haƙura ya zo ga matakin da 'yan wasan su ya kamata a ce ya zo gare su, kuma sun yi amfani da wannan salo domin su taka rawa a filin wasa, wanda ana ganin cewar kamar yana rage rawar da suke taka, yana kulle su a wani mataki na cewar ba za su iya yin fiye da haka ba. Abubuwa sun canja tun bayan ficewar ɗan wasa Kylian Mbappe a cikin sansanin ƙungiyar ta PSG, saboda shi mutum ne wanda baya ma bin dokokin Luis Enrique, maganganun banza ke ɗaukan dokokin nasu gabaki ɗaya. Shi yasa 'yan wasa da dama a filin wasa su ma ba wai suna bin dokokin ba ne, kawai suna sake jiki ne su buga ƙwallo a cikin filin wasa. Kaga wanda yake kwatan musu yanci ya tafi, amma da yanzu a magana sai duka su zage shi, su ce ai shine yake kawo matsala. To gashi yanzu ya tafi, ku ne a cikin matsala ai. Kakan wasan da ta gabata, ko in ce wannan kakar da muke ciki, a cewar bayanan da suka fito, Luis Enrique yana buƙatar 'yan wasansa na gaba da su yi wasu abubuwa na daban-daban wanda 'yan wasan ba wai sun gamsu da irin wannan abu da yake ƙoƙarin gwada musu su ba ne. Yana saka su, yana zama da cewa yana kulle su suma a mataki guda da cewa ba sa samun a sake su a filin wasa su taka rawa. 'Yan wasan yanzu an bayyana cewa idan suka yi wato suka ƙi bin dokoki da Luis Enrique mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ya sanya, to in aka je ɗakin canja kaya da kuma lokacin da za a yi sharhi dangane da wasan da PSG ta murza, a wannan mataki yana cin zarafin 'yan wasan saboda baya jin daɗi na rashin bin dokansa da suke a filin wasa. An bayyana cewa da yawa daga cikin 'yan wasan sun yi imanin cewa wannan ƙungiya haɗarinta ya ragu sosai saboda irin salon da shi mai horaswa Luis Enrique ke amfani da shi. Kuma hakan yana rage rawar da 'yan wasan gaba suke taka saboda ba sa samun kwanciyar hankalin da ya kamata a ce su samu a filin wasa. An bayyana cewar mai horo Luis Enrique baya so ya amfani da salo na ganin cewar 'yan wasan sun yi guje-guje sun kai ƙwallo gaba, shi dai abin da yake so kawai shine a mamaye masa ƙwallo, a yi ta bugawa, a yi ta bugawa. Wannan ba zai baka sakamako ba, kwallaye da za su baka sakamako. To gashi dai suna samun sakamakon jiba-jiba, duk da ƙarshen makon da ya gabata canjarar suka yi, amma wannan ba shine yake nufin cewa ba zai yi ƙoƙari ba. Mai wa ba shi kawai ku bar shi tun da gashi da alama da ya fara baku matsala yanzu gaskiya. Bari mu zuba ido kan lamarin mu da zai kasance, amma dai ni damuwa na shine dama bai ba ma ta fito yana zage-zage yana zagin wani ba, bayan shi ma har yanzu akwai korafe-korafe a kansa. Ko da ke dama an ce kowa laifin sa yake taka ya hango na wani. Yawwa, ni ma laifina na taka na hango na Luis Enrique ya zo yana zagin 'yan wasansa, ko in ce yana zagin Xavi Hernandez. Yawwa, kawai shine ni ma na sani, amma dai za mu zuba ido kan lamarin mu da zai kasance tsakanin PSG da wannan mai horaswa Luis Enrique a daidai wannan lokaci. A daidai wannan gaba na ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kowane kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.